أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gama a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, alhamdulillah, muna ci gaba da fassarar littafin Akhlaqul Mustafa, kyawawan ɗabi'un Muhammadul Mustafa alaihi salam. Za mu tashi wa kana ashaddan nasi haya'an. Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance wato mafi tsananin kunyar mutane alaihi salatu wassalam. Babu wanda ya kai Annabi alaihi salatu wassalam kunya, kunyar Allah da kuma kunya wacce ake kira da kunya. Ai an gane. A ita kunya ta Allah, in aka ce wane yana jin kunyar Allah, shine misali idan za ka aikata wani laifi, wani saɓo, wani kuskure, ka san wannan abin laifi ne, to idan ka tuna ga Allah yana kallon ka, to sai ka ji kunyar Allah, sai ka kasa aikata wannan laifin. To shine kana jin kunyar Allah. An gane ai. To wannan sai a ce wane yana jin kunyar Allah, idan zai aikata wani laifi, in ya hararo Allah yana kallonsa, to sai zama na cewar ya ƙi aikata wannan laifi, sai a ce to wane yana jin kunyar Allah. To Allah subhanahu ta'ala, Annabi alaihi salatu wassalam, to shine mafi tsananin kunyar mutane ga Allah, tare da cewar Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa aikata laifi ba, bai ma taɓa yunƙurin aikatawa ba alaihi salatu wassalam. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi kunyar mutane. Haka zalika, wato kamar a tsakanin bayi, idan za ka yi wani abu sai ka ga wani wanda kasancewar bai kamata ka aikata wannan abun a gabansa ba, sai ka ji kunyarsa, sai ka ƙi aikatawa. To wannan ma ana kiransa da kunya. To Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowa kunya alaihi salatu wassalam. Sannan wata wadu'an, da ƙasƙantar da kai, shine tawadu'u. Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowa ƙasƙantar da kai, ya fi kowa tawadu'u, tare da cewa babu mai girmansa, babu mai darajarsa, babu mai muƙaminsa, babu mai girman alƙadarinsa alaihi salatu wassalam. Amma akwai ƙasƙantar da kai, akwai tawadu'u. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya ce, ya Annabi Muhammadu, shin annabi kake so na yi ka basarake ko kuma annabi bawa? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Ubangiji, na fi so ka yi ni wato annabi bawa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam, sahabbai sun tambaye shi suka ce, ya ma'aikin Allah, a sunayenka wanne ka fi so?
Annabi ya ce, na fi son Abdullahi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yana son wannan suna Abdullahi, bawan Allah, alaihi salatu wasalam. To Annabi alaihi salatu wasalam akwai tawadu'u, akwai ƙasƙantar da kai. Shi yasa bambancin mai ƙasƙantar da kai da mai girman kai, bambancin su, wato shi mai ƙasƙantar da kai, lokacin da yake ƙasƙantar da kansa, yake tawadu'u, lokacin Allah subhanahu wata'ala yake ɗaga alƙadarinsa, Allah yake ɗaga shi. Shi kuma mai girman kai yana jin ya isa, ya kai, shi kuma sai Allah subhanahu wata'ala yake ƙasa da shi, yake ƙasa da shi, yake ƙasa da shi. Sai aka ba da misali, aka ce kamar wato gida ne yake da rufi, amma irin rufin nan mai doron zabuwa, irin haka ɗin nan shi ne rufi mai doron zabuwa. Akwai kuma mai flat wanda yake a haka. To shi wannan rufin mai doron zabuwa, duk wato ruwan da za a yi a kansa zai sauka, amma fa idan ya sauka a kansa, ƙarshe me zai yi wannan ruwan? Zai gangare ne sai ya sauka ƙasa. To ita kuma ƙasa ita ce ta yi tawadu'u, ta ƙasƙantar da kanta, da haka gashi Allah ya kwaranyo ruwa ya sauka a kan wannan kwano, amma fa bai zauna ba, kwanon bai amfana da wannan ruwan ba. Ƙasa da ta ƙasƙantar da kanta ta yi tawadu'u, ƙarshe me? Ƙarshe ruwan kanta zai zauna kuma ta amfana da shi, ta fitar da yabanya, ta yi koriya, ta zama da cewar ta samu ni'ima. To wannan shi ne. Don haka mai ƙasƙantar da kai yana tawadu'u, wato idan Allah ya kwaranyo da ni'imarsa, za ta sauka akan mai girman kai, amma me? Ba zai amfana da wannan ni'imar ba. Amma wanda yake ƙasƙantar da kansa, ƙarshe shine zai amfana da wannan ni'ima. Shi yasa ba a son girman kai. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kai wa mai girman kai girman kai, za a baka ladan sadaka. Idan mutum yana ɗaga kansa, yana jin ya isa, yana jin girman kai, zai zo wucewa, buku isa ya muku sallama ba, saboda yana ganin yana da kuɗi, ko yana ganin yana da alfarma, ko yana ganin yana da sarauta, ko yana da wata kujera da yake jin ya isa, yana ganin ga wasu kamar talakawansa ne ko abin nan ɗinsa, ba su isa ya musu sallama ba, yana jin girman kai. To Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ku ma ku yi masa girman kai, za a ba ku ladan sadaka. Amma fa ba wai don jin kun isa ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowa ƙasƙantar da kai da tawadu'u. Da ya fi kowa ƙasƙantar da kai da tawadu'u, shi yasa kuma sai ya fi kowa a cikin bayan Allah, alaihi salatu wassalam. Ya fi kowa ƙasƙantar da kai, shi yasa kuma Allah ya fi ɗaga shi akan bayinsa baki ɗaya. To shi yasa ya ce wa tawadu'an, ga tsananin kunya, sannan ga ƙasƙantar da kai, ga tawadu'u, alaihi salatu wassalam. Dan za mu ji a cikin littafin yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake kasancewa a tsakanin sahabbansa da tsakanin matansa. Za mu ji yadda manzan, a nan za ka gane Annabi bai da girman kai, a nan za ka gane Annabi mai tawadu'u ne, mai ƙasƙantar da kai ne, alaihi salatu wassalam. Shi yasa idan ka ga mutum yana tawadu'u, yana ƙasƙantar da kai, yana nuna shi ba kowa ba ne ba, to ya ɗauki ɗabi'ar manzan Allah. Kuma a nan ne zai zauna lafiya a zuciyarsa, kuma zai zauna lafiya da bayin Allah. To Allah ya ƙara Annabi daraja. Sannan ya ce la yusbitu basarahu fi wajhi ahadin, fi wajhi ahadin. Annabi alaihi salatu wassalam baya dawwamar da ganinsa a fuskar wani mutum ɗaya, shine kallon ƙorilla. Ka zira wa mutum ido ƙyar kana kallonsa, Annabi baya wannan, alaihi salatu wassalam.
Saboda wato idan ka ƙura wa mutum ido, kai ma irin wannan kallon ƙurillar, ka san me yake haifarwa? Abu na farko, za ka gano aibinsa. Idan fuskarsa akwai ɗan wani, ko nan hancinsa ya ɗan lotsa, karan hancinsa da ba ka ganewa. To amma idan ka yi ma wannan kallon ƙurillar, sai ka gano ashe bai da karan hancin, karan hancinsa a shafe yake, ko kuma ga wata tawaya a cikinsa. To shi yasa ba a son kallon ƙurilla. In ka ɗan kalli.